Gabatarwa kullum a masallacin Juma'a na Alhaji Miji Yawa Kugama, Mayo Belwa, jihar Adamawa, Nigeria. Da misalin ƙarfe 12:30 na rana zuwa ƙarfe 1:30, kuma ake sakawa a FM Nas na Yola ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. Mai jan baki Hafiz Aliyu Maurus, a sha kallo da sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya wadda ba ta da iyaka, bisa ni'imominsa waɗanda ba su da iyaka, wanda ya kaddara sake haɗuwanmu a wannan lokaci da muke jin bayanai daga cikin littafinsa mai girma, Alƙur'ani Karim. A karatunmu da ya gabata a cikin wannan sura da muke cikinta, wato Suratu Ali Imran, mun ji inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hikaya wa malaman Yahudawa, inda suke gaya wa junansu, wai suna gani kamar za su je da safe su nuna sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan da yamma su dawo su canza ra'ayi, su ce ai sun leƙa sun gani annabin nan ba da gaskiya ba, domin mabiyansu su ƙara nisantuwa da annabi, su ƙara nisantuwa da imani, don su lura cewa ai ga malamansu ma sun leƙa sun ga abin ba gaskiya ba ne. Sun shawarta akan haka, daga baya suka ce kayya, sam sam kar ma su yadda su yi imani da kowa banda wannan Yahudanci da ke hannunsu, kar su yadda da wani addini banda falalolin da Allah ya ba su, kar a yadda cewa akwai wata falala ta imani ko ta Alƙur'ani ko ta manzanci da Allah ya ba waɗansu. Wato sun tsaya akan sun ƙaryata Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, sun tsaya akan sun ƙaryata Alƙur'ani da addinin Musulunci, mafi yawa daga cikinsu. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, kamar yadda Allah ya ba Bani Isra'ila falaloli a da, ba abin mamaki ba ne yanzu Allah ya ba Larabawan nan waɗannan falaloli. Gashi Allah ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzanci, ya ba shi Alƙur'ani, ya ba mu'minai imani. Wannan ba abin mamaki ba ne, kuma dama falala tana hannun Allah. Allah zai ba da ita ga wanda ya so. Inda karatu mu ya tsaya kenan jiya, ayoyin suna nan kamar haka. Wa inna min ahli kitabi wa qala ta'ifatu min ahli kitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wa kfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wa la tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Qul innal huda huda Allahi an yu'ta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum 'inda rabbikum. Qul innal fadla biyadi Allahi yu'tihi man yasha'u wallahu wasi'un alim yahtassu bi rahmatihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Inda karatu mu ya tsaya kenan a jiya. Sannan a yau bayan da muka tashi a kanta yanzu, har yanzu tana magana ne game da ahlul kitabi ne, wato malamai cikin Yahudawa. Amma a wannan aya da muka tashi a kanta yanzu akwai yabo, akwai zargi. Akwai yabo, akwai zargi. Akwai zancen mutumin kirki don sauran mu gaba ɗaya mu kwaikwaye shi. Akwai kuma zargi akan wanda ba mutumin kirki ba, wanda yake nuna rashin kirki. Domin dukkanmu mu musulmai, sauran Yahudawa, Nasara da sauran mutanen duniya duka, don a yi nesa da irin halinsa shi wanda yake bai da kirki ɗin nan. Shi ne Allah ya kawo nan. Allah yana kawo ayoyi ba tare da sunan mutum ba, kamar yadda muke ji kullum, don ya zama karatu a wajen dukanmu. Duk Alƙur'ani ya sauka ne don yawa duniya gaba da yawa. Kamar yadda Allah ke cewa a wani wuri, wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Ban aiko ka ba sai don ka zamo mai bishara wa gargaɗi ga dukkan mutane. To wannan dalili yasa za a saukar da aya akan mutum, amma ba za ka ji sunan mutumin ɗin a cikin aya ba. To ta yaya ake ganewa cewa da shi ake yi? Yadda ake ganewa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malamin malamai, malamin duniya, mafi sanin Alƙur'ani, mafi sanin zancen Allah, wanda fi kowa kusa da Allah, shi ne yake fahimtar wannan aya ta sauka ne a dalilin wani. Sai ya sanar da mu, sai ya sanar da duniya, wannan aya a dalilin wani, wannan aya dalilin abu kaza ne, wannan aya dalilin abu kaza ne, wannan aya abu kaza zai faru. Annabi ne yake fassara, shine shugaban masu tafsiri. Tafsirin da annabi yayi ne yake sanar da mu ayan nan dalilin wani ta sauka. Kamar yadda Allah yake cewa subhanahu wa ta'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatadhakkarun. Allah ce ya saukar wa annabi wannan Alƙur'ani domin ya bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. To kaga ya nuna kenan abubuwa masu yawa idan ba don annabi ne ke gaya mana asalinsu ba, to ba za mu gane asalinsu ba. Wannan aya gashi ba suna, amma akwai dalili. Dalilin shine akwai ɗaya daga cikin malamai Yahudawa, amma alhamdulillahi daga baya ya musulunta, ya zama mutumin kirki. Shi wannan mutum yana da amana. Idan an bashi amanar dukiya, to komai daɗewa, idan ka dawo ka ce masa wancan lokaci ko wata kaza ko shekara ta kaza na baka amanar abu kaza ko, zai ce maka eh, tabbas. To zan iya samun sa? Eh, bismillah, gashi, sai ya mayar maka kayan. Babu ƙaryatawa, babu shakka, babu naka ce sai wata rana. Sannan a cikin Yahudawa kuma akwai wani wanda shi ko yanzu yanzu ka bashi amana ta kuɗi, komai ƙanƙancin kuɗi, idan da za ka bar shi a masallaci nan ka shiga kasuwa yanzu ka dawo ka same shi ka ce to ina naira 10 da na baka ɗin nan, sai ya zare maka ido ya ce washe naira 10. Ka ce ba yanzu yanzu na baka naira 10 na shiga kasuwan nan ba? Sha ba naira 10 ka a wajena. To akwai mai yin wannan hali. Hakan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya yana magana akan su su biyu duka. Mutumin kirki wanda yake kula da amana ya mai da ita idan an buƙata, da wanda bai da kirki wanda yake musu idan an bashi amana. Da zarar ka bashi ne to sai ya ci musu, sai ya ci maka dukiya.
Shi ne Allah yake magana a nan don ya zama izina, in ji Hausawa, don ya zama wa'azi a gare mu gaba ɗayan mu. Allah yana cewa wa min ahli
To ‘yan uwa, kun saurari karatu, kun kalli karatun tafsiri mai girma daga bakin Modibbo Maulud Tola kenan, Mayo Belwa, Adamawa State, tare da mai ja masa baki Hafiz Tahir. Aka sai aka samu ɗazu aka sanar da sunan Hafiz Aliyu. Muna muku godiya, muna muku godiya, kuma muna ƙara tunatar da ku game da taɓa mana subscribing tare da ƙararrawa domin samun sauran karance-karancen mu kai tsaye. Wassalam.